Da za ka haɗu da wani malami wanda kake jin kunyansa, ku samu zama da shi ko ya kawo maka ziyara, to ko baka yin sallah za ga cewa ka dawo kana yin sallah. Ko baka yi akan lokaci, za ga cewa ka dawo kana yi akan lokaci. Ko baka karanta Qur'ani, za ka ɗau Qur'anin ka zo ka buɗe kana karantawa saboda kana jin kunyansa, kada ya ɗauka cewa babu abin da kake na ibada. Duk wani aikin kirki sai ka ga cewa kana yin sa, har nafila ma wataƙila sai ka ga cewa ka dawo kana yi. Me dalili? Saboda kana jin kunyan wannan bawan Allah. Idan kuma baya nan fa, kana yi ko baka yi? Wataƙila baka yi. To ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi ingantacce, yake cewa: "Usika an tastahi min Allah kama tastahi min ar-rajuli salih min qaumik." Manzon Allah yake cewa ina maka wasiya kana jin kunyan Allah madaukakin sarki kamar yadda kake jin kunyan mutumin kirki daga cikin mutanen da kake tare da su. Ashe ku idan har ka siffantu da irin wannan sifa, za ka iya shiga cikin sifan munafukai wanda yura'una nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. In su kaɗai ne, babu abun da suke na ibada, babu abun da suke na aikin alkhairi, sai a lokacin da suka ga idon mutane suka cewa suna ayyuka irin ayyuka na alkhairi. Allah madaukakin sarki ya raba mu da siffofi na munafukai.